Tun lokacin da Sarki Hassanul Mauzur ya ji Yarima Zamir ya ce ya karɓi addinin Musulunci, sai idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Fuskarsa kuwa kasa tsayawa ta yi wuri ɗaya cak saboda tsananin fushi, al'amarin da ya tsorata kowa kenan a wajen, amma banda shi jarumi Zamir ɗin da Najib. Ita kanta Gimbiya Shulaira ba ta san sa'ad da jikinta ya kama tsuma ba, domin ba ta taɓa ganin mahaifinta cikin wannan yanayi ba. Nan fa Sarki Hassanul Mauzur ya ƙura wa jarumi Zamir idanu yana hararsa, kawai ya kasa cewa komai da shi. Gashi dai Yarima Zamir ya riga ya biya sadakin fara wannan gasa, babu damar a hana shi yin gasar. Daga can sai Sarki Hassan Mauzur ya kawo da kai ga barin kallon Yarima Zamir, ya kalli jarumi na biyu ya ce, "Kai kuma waye?" Jarumin ya risina cikin biyayya ya ce, "Ni sunana jarumi Haslim ɗan Waziri Sharbul na birnin Dumar." Kwarjin haka sai Sarki Hassan Mauzur ya yi ɗan guntun murmushi sannan ya ce, "Ya kai Haslim, shin wannan jarumi na farko da gaske shine Yarima Zamir ɗan sarkinku?" Haslim ya kalli Zamir sannan ya juya ga Sarki Hassan Mauzur ya ce, "Ya shugabana, a zahiri dai wannan al'ajabi da na ganshi ba shi da." Ya ce, "Ya shugabana, a zahiri dai wannan al'ajabi da na ganshi ba shi da jarumtaka ko kaɗan." Ko da jin haka sai Sarki Hassan Mauzur ya jinjina kai ya ce a cikin zuciyarsa, "Dole ne na yi bincike na gano gaskiyar wannan al'amari." Sarki Hassan Mauzur ya dubi jarumi na uku ya ce, "Kai kuma waye?" Jarumin na uku ya rasu ne ce, "Sunana Yarima Himlar ɗan Sarki Huzairu na birnin Kushul." Sarki Hassan Mauzur ya yi murmushi ya dubi jarumi na huɗu ya ce, "Kai kuma fa?" Jarumi ya ce, "Ni sunana Sadauki Juhaisu daga ƙasar Taskus." Nan take Sarki Hassan Mauzur ya koma kan karagar mulkinsa ya zauna, fuskarsa cike da yanayin damuwa. Don haka sai Gimbiya Shulaira ta dafa kafaɗansa ta ce, "Ya kai abbana, ina dalilin damuwarka bisa jin cewa Yarima Zamir ya kasance ma'abocin addinin Musulunci?" Kwarjin wannan tambaya sai Sarki Hassan Mauzur ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ya ke ‘'yata, ki yi sani cewa na san halin Sarki Mushlik na birnin Dumar fiye da shekara 30 baya. Mutum ne mai ra'ayi irin nawa. Ina nufin ya tsani kowane addini face wanda ya yi imani da shi. Babu yadda za a yi a ce ɗan cikinsa ya karɓi addinin Musulunci ba tare da ya sani ba. Idan kuwa har ya sani, to da hannunsa zai yanka Yarima Zamir, duk da cewa yana tsananin sonsa. Lallai sai na gana da Gungi Hurzas bisa wannan al'amari, domin su ma'abota addinin Musulunci suna da ƙarfin sihiri fiye da namu. Zai iya amfani da ƙarfin sihiri fiye da namu. Zai iya amfani da ƙarfin sihiri ya sami nasarar wannan gasa ya zamo mijinki." Cikin mamaki Gimbiya Shulaira ta dubi sarki ta ce, "Ya kai abana, yanzu ashe har ƙarfin sihirinsu ya fi namu kenan?" Sarki Hassan Mauzur ya ɓata rai ya ce, "Ya za a yi ƙarfin sihirinsu ya fi namu, alhalin addininmu ne gaba da dukkan sauran addinai? Ai ina tabbatar miki da cewa idan har na kai kukana ga Ubangiji Horzas, sai na gagari duk waɗannan jarumai, kamar yadda ya bani sa'a na keta dazuzzuka uku na samo abin da na fita nema." Kwarjin wannan batu sai hankalin Gimbiya Shulaira ya dugunzuma, ta dubi sarki cikin tsananin damuwa kamar za ta yi kuka ta ce, "To yanzu idan ka gagari dukkan waɗannan jarumai, menene makomata?" Da jin wannan tambaya sai jikin sarki ya yi sanyi kuma ya kamu da tausayin Shulaira. Don haka sai ya dafa hannunta ya yi murmushi mai taushi a gare ta ya ce, "Lallai za ki yi aure ya ke ata, kuma za ki auri jarumin da babu kamarsa a wannan zamani, domin na yi imani cewa duk jarumin da ya kai ni ƙasa ya zama cikakken sarkin sadauki na wannan zamani.
Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Hassan Mazur ya sake miƙewa tsaye, ya dubi jaruman gasar gaba ɗayansu su 100n, sannan ya nuna ɗaya daga cikinsu ya ce, "Za mu fara gasa ta kanka yanzu, sai ka farwa 'yan uwanka su duka ka tarwatsa su mu gani. Idan har ka sami nasara, shikenan ka haye mataki na biyu wannan gasa, saura matakin ƙarshe." Shi dai wannan jarumi da sarki ya fara zaɓa ya kasance garjejen ƙato, ga tsagwaro ga kauri. A gaba ɗayan dakarun babu mai girmansa. Ko da jarumin ya ji sarki ya bashi wannan umarni, sai ya zare takobinsa, ya kwarara uban ihu, ya ruga zuwa kan sauran jaruman guda 99. Su ma sai suka yi kukan kura gaba ɗayansu, suka yi masa ƙawanya, suka rufe shi da sara da suka kamar za su cinye shi ɗanye. Ko ɗaya daga cikinsu bai sami damar kaiwa ƙas ba. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba aka danƙara masa sara 11 a jikinsa, duk da cewa yana da matuƙar zafin nama, kare hari da juriya. Nan take jiri ya ɗebe shi ya kife ƙasa. Yana faɗuwa sai jaruman suka ja da baya, suka buɗe hanyar dakaru suka rugo da gudu, suka ɗauke garjejen ƙaton, suka fita da shi daga filin gasar domin a je a yi masa magani kuma a ceto rayuwarsa. Ɗauke shi ke da wuya sai Sarki Hassan Mazur ya sake nuna wani jarumin, shi ma aka rufar masa. Kafin a cikar daƙiƙa 5 shi ma ya baje a ƙasa sumamme. Haka dai aka ci gaba da wannan gasa har aka kai mutum 10 ƙas, ya zamana saura mutum 90 kacal a cikin gasar. A sannan ne sarki ya ba da umarnin a tashi daga gasar, sai gobe da safe a dawo a ci gaba. Ko da gama faɗin hakan sai sarki da Gimbiya Shulaira suka miƙe tsaye suka shiga cikin gidan sarauta, sannan fadar ta watse, kowa ya kama gabansa. Su ma baƙin jaruman suka tafi zuwa masaukinsu. Lokacin da Yarima Zamir ya shiga cikin masaukinsa, wato gidan da ya sauka, ya shige cikin ɗaki, sai ga Yarima Zamir na gaskiya a tsaye yana kai kawo cikin tsananin damuwa. Da ganinsa sai Zamir ya taho gare shi, ya riƙe kafaɗunsa cikin fushi ya ce, "Ya kai Sadauki Lamras, me yasa tun farko baka shaida min cewa kai musulmi ba ne har ka juye zuwa kamannina ka zo ka shiga wannan gasa? Shin baka tunanin cewa ka yaudari mahaifina, ka ci amanarsa, tunda a rayuwarsa babu abin da ya tsana sama da addininku na musulunci? Ina son na san yadda aka yi ka iya juyewa zuwa kamannina, alhalin na ji an ce ku musulmai ba kwa yin tsafi." Sa'ad da Sadauki Lamras ya ji wannan tambayoyi, sai ya yi murmushi ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa na shiga wannan gasa ne ba don na share hawayen mahaifinka ba ko don na saka masa ba bisa ceton rayuwata da ya yi ba, saboda sa'ad da ya tsince ni a cikin kogi an harbe ni da kibiya, sai domin na sami damar da zan tallata addini na a wannan nahiya taku, kuma na sami damar ɗaukar fansa akan Sarki Hassan Mazur. Ina mai tabbatar maka da cewa ni ba na tsafi. Ina mai tabbatar maka da cewa ni ba na tsafi, amma ina da wata addu'a ta musamman wacce duk irin siffar da nake son na zama, in dai na karanta ta, sai na juye zuwa wannan siffar. Wannan yarda ce ta Ubangijina kawai, ba sihiri ba ko tsafi." Sa'ad da Sadauki Lamras ya zo nan a zancensa, sai jikin Yarima Zamir ya yi sanyi matuƙa, ya sunkuyar da kansa ƙas yana tunani. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi Sadauki Lamras ya ce, "To wai shin meye amfanin tahowa da ni wannan gasar da ka yi? Ka sani cewa ni a rayuwata ban taɓa yin soyayya ba, kuma ba ni da burin. Ka sani cewa ni a rayuwata ban taɓa yin soyayya ba, kuma ba ni da burin yin aure. Fatana kawai na gama rayuwata cikin wasanni tamkar ƙaramin yaro, domin na yi imani cewa idan na sa kaina a cikin son rayuwar duniya, Dole ne wata rana raina ya ɓaci. Ni kuwa a sanina tun da na zo duniya ban taɓa yin baƙin ciki ba daidai da rana ɗaya. Yanzu idan ka ci wannan gasa, waye zai auri Gimbiya Shulaira tsakanina ni da kai? Sadauki Lamras ya yi dariya ya ce, tabbas kai ne za ka aure ta, tun da da kamanninka nake wannan gasa ba da kamannina ba. Yarima Zamir ya bushe da dariya sannan ya ce, amma na raina hangenka. Amma na raina hangen nesanka. Shin ka manta ne cewa kana son ka kashe Sarki Hassanul Manzur ne? Ta yaya kake tsammanin Gimbiya Shulaira za ta yarda ta aure ni alhalin na kashe mahaifinta a filin gasa? Lamras ya ce, kar ka damu, bayan na kashe Sarki Hassanul Manzur zan juye zuwa ainihin kamannina a gaban Shulaira. Ina so kai ka fito fili a sannan. Ina mai tabbatar maka da cewa ita kaɗai ce za ta iya ganina kuma ta ganka a wannan lokaci, kuma a sannan ne zan gaya mata dalilin da ya sa na kashe mahaifinta. Ka sani cewa wanzuwar Sarki Hassanul Manzur a wannan nahiya shine abin da ya hana kafuwar addinina. Daga ranar da Sarki Hassanul Manzur ya mutu, musulunci zai yaɗu a ko'ina. Kai ma kanka sai ka musulunta, kuma a sannan ne rayuwarka za ta sauya gaba ɗaya, ka kawar da dukkanin ra'ayinka na rayuwa har ka so ka yi aure. Kwadajin wannan batu sai Yarima Zamir ya bushe da dariya sannan ya ce, ai duk wannan jawabin da ka yi mini a yanzu jinsa nake kamar tatsuniya, domin abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ni na san cewa kai baka isa ka iya kashe Sarki Hassanul Manzur ba, domin a gaba ɗaya waɗannan nahiya babu mai ƙarfin damtsansa kuma babu mai ƙarfin sihirinsa. Ni yanzu abu biyu nake son na sani dangane da kai. Abu na farko, ina son na san abin da Sarki Hassan Manzur ya yi maka har kake son ka ɗauki fansa a kansa. Abu na biyu, waye ya harbe ka da kibiya har ka faɗa cikin teku bisa allon jirgi ruwa ya janyo ka zuwa birninmu? Gwarjin wannan tambayoyi sai idanun Sadauki Lamras suka ciko da ƙwalla, nan da nan hawaye ya fara sartu bisa kumatunsa, ya yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan bai ce komai ba. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Yarima Zamir ya ce, ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa ka tambaye ni labari mai tsawo, amma zan yi ƙoƙari na gajarce maka shi cikin ƙanƙanin lokaci. To masu sauraro, mu je zuwa domin mu ji labarin Sadauki Lamras.